Bismillahirrahmanirrahim. Ina da hujja kashi na 22. Idan mai sauraro bai manta ba, a cikin Ina da Hujja kashi na 21 mun tsaya ne a inda Kairiya take ce ma Rukayya ta faɗa mata me a zuciyanta ne game da ita. Ku biyo mu don jin ya za ta kaya. Me haka Kairi kike yi sai faman ɗaga murya ki idan inna ta ji fa? Ai gara ta ji sai ta taya ni tambayan ki abin da ke shirin shiga tsakaninmu. Na gaji Ruki, na gaji ne ke yaɓa min magana. Tun daga sanda Hanna ta shigo cikin rayuwata nake kula da takunki a kaina. Abu kaɗan zan yi ki shiga caɓa min magana, kina nuna kamar ni ce nake cusa kaina a wajensu don suna da abin duniya. Yanzu kuma ina baki labarin ahalina, me kun ki taya ni murna ki taya ni farin ciki, sai ki fara gaya min maganganun banza. Hakan ya dace kenan Ruki? Sanar da ni dan me raina ba zai ɓaci ba. Iye? Kairiya ta yi maganan tana tsare Ruki da manyan idanunta da suka rage girma saboda ɓacin rai. Ganin Kairiya ta gama ɗaukan zafi ya sa Ruki dafa ta tana faɗin, "Calm down Ruki. Ni wallahi duk ba da wata manufa nake miki duk abin da kika gano ba. Amma ki yi haƙuri, hakan ba zai sake faruwa ba insha Allahu." Daga haka Ruki ta dinga rarrashin Kairi da kalaman ban haƙuri har Kairiya ta ɗan saki ranta, sai dai hirar nasu bai yi tsayi ba Rukin ta miƙe tana sanar da Kairi za ta wuce gida. Dan tara har ta gota kada babansu ya mata faɗa. A waje Rukayya ta gaida Inna da Malam suna zaune bisa tabarma. Ta sake musu gaisuwa tare da sai da safe. Kairi ta taka mata zuwa ɗakin zaure. Suka yi wa juna fatan tashi lafiya. Kairiya ta juya zuwa cikin gida. Bata tsaya a wajen su Inna ba, sai ta wuce ɗaki tana ji har lokacin zuciyarta ba daɗi. Dan ba ƙaramin ɓata ranta kalaman Rukayya suka yi ba. Haka zuciyarta ta shiga hasko mata wasu maganganu da Nabila ta yi mata akan Rukin, wanda sai yanzu take sake ɗaura su akan mizani tana musu fashin baƙi. Sakamakon da ke fitowa a kansu na sake bayyana mata duk wani hasashe da Nabila ta yi akan ƙawarta hakan ne, babu ko tantama. Da waɗannan tunane-tunanen Kairiya ta yi kwance akan katifa tana mai lumshe ido. Zuciyarta na sake tariyo mata kalaman Ruki ɗaya bayan ɗaya. Ta ɗauki tsayin lokaci a haka, ita ba bacci ta yi ba kuma idanunta bata buɗe ba. Ringin ɗin da wayanta ya fara ne ya tilasta mata buɗe idanunta ta kai saitin inda wayan ke yashe. Daga can ƙarshen katifa sai ta yunƙura tana mai miƙa hannu don janyo wayan ta ga waye mai kiran nata. Lokacin da ta ɗauki wayan ta ga lambobin da ke yawo a kan sikirin ɗin, sai ta samu kanta da zubawa lambobin ido har kiran ya yanke. Tana shirin aje wayan wani kiran ya sake shigowa, sai ta danna OK tana mai saka wayan a handsfree ba tare da ta kara wayan a kunne ba, kuma ba ta da alamun cewa komai. Shiru ta yi riƙe da wayan kawai a hannunta tana sauraron jin waye zai yi magana. Tsayin seconds kafin ta ji an fara da sauke wata sassanyen ajiyar zuciya. Sannan aman muryarsa ya ratso ta cikin sifikan wayan ya shiga kunnuwanta. Kairiya da ke daga kwance ta yi lamo bisa katifanta. "Hello? Hope ina magana da Kairi ne?" Waɗannan kalaman suka shiga kunnuwan Kairiya, wanda jin aman muryarsa ya sa ta saurin tashi zaune sosai bisa kan katifan. Don ta so ta gano mai wannan muryan, amma kamar kuma ta gaza ganewa cikin sauri. Ta ci gaba da yin shiru kamar ba za ta ce komai ba, sai kuma ta furta, "Please, da wa nake magana?" "Kina magana da Muhriz Bukar Abba." Kairi sai ta samu kanta da zaro idanu waje, kai ka ce a gabansa take. Wani abu ne ya wuce da sauri cikin zuciyarta. Ta yi saurin faɗin, "Ina yini ya Muhriz, ka yi haƙuri. Ban gane muryan ba ne da farko." Tana jiyo sanda ya sake sauke wani numfashi a hankali, kafin ya yi jim kamar ba zai kuma cewa komai ba. Sai kuma aman muryansa ya sake shiga kunnuwanta yana faɗin, "Babe, kin hana zuciyata sukuni. Tun daga ran da na ɗaura idanuna a kanki, baki sake bari zuciyata ta huta ba, ko da da saƙon guda. Na kamu da soyayyanki irin wanda ban taɓa mafarki zan samu kaina a ciki." Yanke kiran Kairi ta yi, zuciyarta na wani irin tsananin bugawa da wani irin sauri. Hannunta da jikinta suka ɗauki wani irin rawa lokacin da take sake jiyo kukan wayan. Sai ta samu kanta da sake shiga halin firgici da ke sake haskawa akan fuskanta. Cikin rawan hannu ta ɗauki wayan tana mai kashe ta baki ɗaya, ta koma ta kwanta tana jin duniyarta na juyawa da wani irin fargaba da ruɗani mai tarin yawa. Kunnuwanta na amsa kuwa da kalaman MB Bukar Abba. Ta shiga girgiza kai tana faɗi a fili, "Ka yi haƙuri ya Muhriz, ka yi haƙuri don Allah. Zuciyan Kairi ƙarama ce, ba za ta iya ɗaukan abin da kake karanto mata ba. Ban dace da kai ba, ko a haɗi aka haɗa sam haɗin ba zai ba da ma'ana ba.
Allah ka cire masa sona daga zuciyarsa, ya Allah. Ta yi magana tana rintsa idanunta, wasu hawaye na tsananin raunin zuciya na shiga da shiga ruɗani na kalaman MB Bukar Abba suka shiga biyo fuskan Kairiya. Wasu ranaku can da suka taɓa gabata take tunawa. Maganganun Hanna suka shiga haskawa cikin kwanyarta, kamar a lokacin Hanna ke furta su. Tana sake samun kanta cikin ruɗani, domin yau ga su hasashen Hanna ɗin ya zama gaskiya. Yayan nata ya kira da kansa yana sanar mata da waɗannan rikitattun kalaman da sam bata jin zuciyarta za ta iya ɗauka. Bata shirya yin soyayya ba sam, in ma za ta yi bata kai ta yi kafaɗa da kafaɗa da soyayya da haɗaɗɗen guy wanda take hango tazara mai tarin yawa tsakaninsu ba. Wani sanyi-sanyi da take ji na ratsa ilahirin gaggan jikinta kamar mai shirin yin zazzaɓi. Babu shiri ta miƙe ta ɗauko blanket ta ƙudundune a ciki, har lokacin tana jin kanta da zuciyarta a rikice. Domin abu ne da bata taɓa kawowa zai iya kasancewa har shi da kansa ya kira yana son zayyana mata sirrin da ke zuciyarsa ba. Hannunta ta miƙa ta janyo wayan da ta kashe, tana mai tsirawa wayan ido tamkar mai son gano wani abu a jikin wayan. Zuciyarta na sake shiga cikin rauni mai yawa. Ta tura wayan can ƙasan filo tana ayyanawa a ranta ta gama kunna wannan wayan. Matuƙar yayan Muhriz zai ci gaba da bibiyan kiranta ɗin. Wannan tunanin ta samu ta yi addu'a ta shafa. Yau ko alwalan da ta saba yi kafin ta kwanta ta kasa tashi ta je ta ɗauro. Haka nan ta shafa addu'an kwanciya bacci tana mai rintsa idanunta tana fata baccin ya sace ta cikin ƙanƙanin lokaci. Maitama Abuja, ƙarfe 10:50 na dare. Lokacin da Muhriz Bukar ya gane Kairiya kashe wayan ta yi, sai ya samu kansa da zuciyarsa da shiga matsanancin ɓacin rai. Ya dubi abokan nasa biyu da suka zuba masa ido domin a handsfree ya saka wayan. Dariyan da Din Kaita da S Alƙali suka saki a lokaci guda shi ya sake tunzura zuciyan MB Bukar Abba. Ya yi wani irin jifa da wayan ta faɗi ƙasan tiles. Sudais Alƙali ya yi saurin ɗaukan wayan tun bata gama shan ƙasa ba. Daga yanayin yadda suka ga fuskan MB ɗin kawai sun san ran maza ya ɓaci. Duk kuma sai suka zama so serious suka daina dariyan da suka san yana sake tafasa zuciyan abokin nasu. Kafin aman muryar Sudais Alƙali ya fito ya ratsa kunnuwan Muhriz da yake ji zuciyarsa na son kamawa da wuta. Abu ne da ba taɓa kwatanta yi masa ba, wai kamar shi ne zai kira wayan mace ta katse kiran tun bai ida sanar da ita abin da ya yi niyya ba. Bayan hakan kuma ya sake kira ya samu ta kashe wayan ma baki ɗaya. Hannu kawai ya kai yana mai dafa saitin zuciyarsa da ya ɗauki masifan zafi. Sai dai so yake ya ji kawai a lokacin ya tsane ta, amma sai wani zazzafan soyayyarta ne ke sake huda jininsa. Hakan ya sa shi lumshe idanunsa yana ji da zai iya da ya fashe da kuka kawai, ko zai ji sauƙin nauyin da yake ji a zuciyar tasa. Ta yadda sam ba zai iya ma kwatanta yadda yake ji ba. MB, kada ka bari mace ta raunata ƙarfaffen zuciya irin taka. Ni fa ina mamakin yadda mace ta shigo rayuwanka a lokaci guda kuma take neman susuta ka har haka. Wasu irin mata ne baka gani ba, wasu irin mata ne ba su mato a kanka ba. Tun daga kan fararen fata har baƙaƙen. Please MB, kar ka ba da maza mana, ka zama jarumi, su fa mata duk halinsu ɗaya. Da zaran sun fahimci ka mato a kansu sai kaga suna walagigi da rayuwanka da sunan jan aji. Kaita ya sanar da ni cewa yarinyar ba ma wani high class ne da ita ba, kuma 'yar talakawa ne ma. Shine zaka bari son ta ya rabke ka haka? Ta dinga ƙuntata zuciyanka? Ko me take taƙama da shi bata kai ka ƙasƙantar da ajinka a kanta ba. Don Allah Muhriz, ka dawo hayyacinka please. Sudais Alƙali ya ida maganan nasa yana kai hannu don shafa fuskan aminin nasu. Amma hannunsa na sauka akan fuskan Muhriz Abba da ke kwance har lokacin kuma ya ƙi buɗe idanunsa ya kalli kowa a cikinsu. Gaba ɗaya kaf kalaman S Alƙali suka shiga kunnuwansa, babu wanda ya burge sa. Sai ma ɓata zuciyarsa da suka yi. Hakan ya sa ya yi saurin tura hannun Sudais daga face ɗinsa, cike da masifa yake furta, "Leave me alone please. Alƙali, ku bar ni zuciyata ta fashe da soyayyarta, tunda kaf cikinku babu mai jin tausayina, sai ƙara min zafi da kuke da banzayen kalamanku." Yadda ya yi maganan cikin tsananin masifa da ɓacin rai ya sa Din Kaita saurin tasowa ya iso gare sa. Da ƙarfin tsiya ya dafa kafaɗun MB Bukar yana faɗin, "Calm down Muhriz. Ba wai ba ma tausayin ka ba ne, kawai mu ma abin yana touching mind ɗinmu ne. Yadda za ka tsaya soyayyan ƙaramar yarinya na neman mai da kai wani." Na ce ku bar ni haka Din, ba na son jin komai daga gare ku please.
Ba ku san me nake ji ba ne, da kun san yadda zuciyata ke min a yanzu. Da duk ba ku tasa ni kuna min waɗannan kalaman da ke sake kunna wuta a zuciyata ba. Ba ni car key ɗina da wayata S Alƙali, gida zan wuce yanzu. Sudais bai sake magana ba, sai kawai ya miƙe ya nufi corridor da zai sada shi da bedroom ɗinsa. Bai jima ba ya fito hannayensa riƙe da kwalabe har guda biyu. Ganin MB Bukar Abba tsaye shi da Din Kaita ya sa shi saurin isowa inda suke. Ya miƙa wa MB kwalaben biyu yana faɗin, "Take this MB, za su taimaka wajen saurin mantar da kai damuwanka. Yaushe rabon ma da ka ɗaga kwalba, ai an kwana biyu. Amma yau amfaninsu ne ya zo, babu wani abu da zai saurin gusar maka da irin wannan pain ɗin da kake ji a zuciyanka sai wannan ruwayen." Din Kaita ne ya kwashe da dariyan shaƙiyanci, yana miƙa hannu ya amshi kwalaben giyan guda biyu wanda idan aka faɗi tsananin tsadarsu sai mai karatu ya girgiza. Domin giya ne masu tsananin tsada irin wanda yaran manya ke ta'amali da su. Tun daga ƙasashen ƙetare suke shigo da abarsu, don dai shi MB bai dulmiya a harkan ba ne sosai. Shi yasa babu ruwansa da saka kuɗi ya saya, sai dai ya ga su Din ɗin sun sayi abarsu, ran da suka yi galaba a kansa ya ɗauka ya sha. Amma sai ya wata 2 bai kusance ta ba, sai dai a yau kallon da yake mata a hannun Din Kaita da ke haska masa kwalaben biyu, take sai ya ji wani kwaɗayin son shi na kama zuciyarsa. Idanunsa a rufe suke kamar yadda zuciyarsa ke cikin tsananin zafi. Sai ya miƙa hannu ya warci kwalba ɗaya yana yin gaba ba tare da ya ce da su uffam ba. Sai suka bi bayansa har suka fito ƙaton haraban parking space da ke cikin gidan Justice Khalid Alƙali. Tuni Muhriz har ya isa wajen motarsa ya shiga. Yana ƙoƙarin tada motar suka iso wajen. Din Kaita ya wurga masa ɗayan kwalban giyan yana faɗin, "Please MB, ka dinga ɗaukan komai da sauƙi. Wannan zafin zuciyan babu inda zai kai ka in dai a soyayya ce. Drive carefully and kar ka ɗaga kwalban nan sai ka isa gida. Sai mun yi waya kafin ka wuce Lagos ɗin gobe. Bye." Sudais dai bai iya cewa komi ba sai ɗaga Muhriz hannu da ya yi a lokacin da ya fuski motar da wani irin gudu ya dosa gate don fita daga gidan. Duk suka bi motar da kallo suna jin tausayin aminin nasu na ratsa zukatansu. Sun yadda soyayya ta yi masa mugun kamu, kuma dama can shi haka halayensa yake, bai iya saka abu a zuciyarsa ba. Shi yasa dole soyayya ta wahal da shi. Sudais da Din Alƙali tare suka fita wajen da za su je su sheƙe ayarsu da 'yan mata. Shi ko Muhriz direct Asokoro ya nufa abinsa, yana gama parking ya fito hannuwansa riƙe da kwalaben giyansa ya nufi side ɗinsa, yana ji duk ya ƙosa ya ji ɗanɗanon ruwan giyan akan harshensa. A falo ya zube, ko takalmin ƙafansa bai kai ga zarewa ba, ya tumɓuke murfin kwalban giyan ya shiga tuttulawa cikinsa ruwan barasan. Bai tsagaita ba sai da ya tabbatar babu komai cikin kwalban ya shanye tas. Sannan ya yi jifa da kwalban ta daki center table ɗin da ke tsakiyar falon. Take kwalban ya tarwatse ya fashe. MB Bukar Abba ya zame ya yi kwance cikin seater yana mai da idanunsa ya rufe. Bayan ya samu nasarar cire takalman da ke ƙafafunsa. A hankali giyan ya fara zagaye jinin jikinsa yana tasiri cikin ƙwaƙwalwarsa. Ji yake duniyarsa na kewayewa da shi can wani bigire da ya daɗe bai je ba. Yana kwance bai san a wace duniya yake ba, baki ɗaya ya riga da ya nisan kiwo cikin sabuwar duniya da tasirin barasan ya tafi da shi. Bai tashi dawowa hayyacinsa ba sai can ƙarshen dare da ya farko ya gansa kwance a falo. Sannan ne komai ya shiga dawo masa har ya iya tashi ya kai kansa bedroom. Ya sake zubewa a ƙayataccen gadonsa. Wani bacci na sake yin awon gaba da shi mai cike da mafarkai akan muradin zuciyarsa. Washe gari misalin ƙarfe 9, Bala direba ya ɗauki su Daddy da MB Bukar Abba zuwa airport. Gaba ɗaya MB jin zuciyarsa yake wani iri, yana ji tamkar zai bar wani sashi ne na zuciyarsa a Najeriya. Mafarkin da ya yi da ita cikin baccinsa ya shiga haskawa cikin kansa. Ya kwantar da jikinsa a jikin seat sosai yana mai lunshe idanunsa da ke toshe da baƙin glass wanda ya ɓoye ainihin halin da face ɗinsa ke ciki. Babu tambayar da Alhaji Bashar bai masa ba akan da ya sanar da shi abin da ke damunsa kafin su fito daga gida, amma amsa ɗaya yake bashi, lafiyansa ƙalau, kansa kawai ke ciwo. Amsa wayoyi kawai Alhaji Bashar ke yi tunda suka shiga mota. Hakan yasa har suka isa airport bai kuma duban Muhriz ba bare ya sake karantar halin damuwa da yake ciki. Suna isowa kiran Din Kaita na shigowa wayan Muhriz ɗin. Hakan ya sa shi ɓalle murfin motan ya fice yana amsa wayan Din ɗin da ke tambayansa ko suna ina. Muhriz ɗin ya bashi amsa da cewa yanzu suka isa airport. 10 jirgin su zai ɗaga zuwa Lagos. Sun daɗe suna magana kafin Muhriz ya hanging up na wayan. Yana isowa wajen Daddy da ke ya fito shi da hannu.
Suna tsaye da wani wanda Muhriz bai san shi ba sam. Ƙarfe 10 da mintuna kusan 15 sannan jirgin da ya ɗauke su ya ɗaga zuwa Lagos. Daga can ne za su sake hawa wani jirgi zuwa Italy. To sai mu ce dai safe flight. MB Bukar Abba. Z-Town, ƙarfe 11:30 na safe. Cikin sauri-sauri take shiryawa, tana son fita wajen salon ɗin ne tun rana bai yi ba. Sanye take cikin straight skirt da riga half bubu. Kayan sun zauna a jikinta sosai, ta yi ‘yar cas-cas da ita. Ko ina a cike yake da albarkacin halitta mai ɗaukan hankali da Allah ya mata baiwa da su. Face ɗinta babu komai sai lip balm mai tausasa leɓɓa da ta murza musu. Idanunta ta zirara wa kwalli can ciki kaɗan. Yau ko faudan bata shafa ba, don ko da ta zo shafa, sam bata sa face ɗinta mai ba. Hijab red mai duhun haske ta ɗauko, a goge tsaf ta warware ta sanya. Ɗinkin mai hula ne, hakan ya sa ya yi bala'in zama mata a kai. Abinka da mai hasken fata sosai, sai red colour ɗin ya haska ta sosai. Ƙaramin purse ne a hannunta da ta saka kuɗi 3,000 a ciki, don tana so bayan ta fito daga salon ɗin ta shiga kasuwan Tudun Wada shagon Bashari ta yo siyayyan fulawa da whipping cream. Tana son yin chocolate cake ne. Ɗakin malam ta fara shiga lokacin da ta fito, tana janyo ƙofar ɗakinta ta rufe. Malam ɗin na kishingiɗe daga kan sallaya, ya idar da sallar walha kenan. Yau ba zai fita kasuwa ba. Ahmad ne ya fita tun 9 na safe. Malam, na fita zan tafi salon ɗin. Daga can zan biya kasuwa in yi siyayya. Kairiya ta yi maganan lokacin da take zama kusa da malam ɗin. Da murmushi a kan face ɗinta. Malam Lawal ya ɗago ya dubi tilan ‘yar tasa mafi soyuwa a ransa yana faɗin, to, mamana, Allah ya tsare, sai kin dawo. A dai dinga kula da yin addu'an fita gida, rayuwar nan yanzu sai addu'a. Allah dai ya kawo mana ɗauki ya yaye mana musibu, amin. Kairiya ma da amin ta amsa tana miƙewa ta yi masa sai ta dawo. Ta fita zuwa ɗakin inna, ta sami innan tana shafa, alamun fitowanta wanka kenan. Ta sanar mata za ta wuce salon ɗin, daga can za ta shiga kasuwan Tudun Wada. Inna ta bata saƙon ta siyo mata kayan ƙamshi. Kairiya ta amsa kuɗin ta cusa cikin purse ɗinta ta fito. Kamar yadda malam ya mata tuni da ta yi azkar ɗin fita waje kafin ta sanya ƙafarta a waje. A hankali take takawa daga layin nasu zuwa bakin titi don samun abin hawa. Tana tsaye kusan minti 5 bata samu napep ba. Wata mota ce ta zo ta gitta ta da gudu, sai kuma ta dawo da baya ta tsaya saitin inda Kairiyan ke tsaye. Aka sauke glass tare da kiran sunanta. Hakan ya tilasta Kairiya ɗago ido don tabbatar da muryar da take ji ɗin. Muryar da take jin ɗin ne ko mai irin muryar ce? Ganin fuskar Hajiya Saratu da Zuhura ya sa Kairi sakin wadataccen murmushi, tana isa gaban motan sosai. Ta tsaya tana gaida Saratu cike da girmamawa. Hajiyan ta amsa da fara'a tana faɗin, Ummul Kairi, kin yi wuyan gani tun da kika daina kitso, kuma ko ziyara baki taɓa kawo min ba. Anya zumunci ya ce haka kuwa? To ya innan taki da malam, ya kuma karatu? Kairiya ta amsa da fara'a ita ma akan fuskarta take faɗin, wallahi lafiya lau Hajiya, karatu kuma muna jiran zana JAMB ne mu ga abin da Allah zai yi. Wallahi ina son zuwa gidan naku amma fitan ne yake min wahala. Allah sarki, to Allah ya sa ku zana jarabawan a sa'a, ki gaida innan idan kin koma gida. Kairiya ta amsa da to, suka gaisa da Zuhura kafin direba ɗinsu ya ja motan su wuce. Ita kuma Kairiya ta yi saurin tsaida napep ɗin da ya zo wucewa babu kowa a ciki. Layin coci za ka sauke ni, Kairiya ta faɗi a lokacin da mai napep ɗin ya tsaya, ta shiga ciki suka ɗauki hanya. Yana sanar mata kuɗin da za ta bashi idan ya kai ta zuwa layin da zai kai ta, don haka ₦70 kawai ta bashi. Ta shiga salon ɗin da yake a bakin hanya ne shagon salon ɗin yake na Fati Beauty Salon. Ta iya salon sosai, matar Yoruba ne kuma musulma. Takalman da Kairiya ta tadda daga bakin ƙofar shiga shagon ne ya sa ta gane akwai mutane a ciki. Haka ta yi sallama ta shiga tana gaisawa da mutanen da ke ciki, wanda duk 'yan mata ne kamanta, sai Fati mai salon ɗin da ke ta faman saka wata relaxer. Suka gaisa da Kairi cike da harka, tana ganin yadda suke gaisuwan a mutunce. Za ka gane akwai ɗan sabo a tsakaninsu da Kairiya. Don tun da suka fara samun rufin asiri ta fara zuwa wankin kai shagon, bata sake marmarin wanke kai a gida ba. Nan take zuwa lokaci bayan lokaci ta wanke. To masu kallon mu da sauraron mu, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba don jin ya.
Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar.
Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna bujenki shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta bujenki shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.